Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Taron saka jari da ake gudanarwa a ƙasar Saudiya dama ce ta gabatar da buƙatu tare da cin gajiyar taron. Taron na kwanaki 3 wanda aka soma a ranar Talata shine karo na biyar da sarkin Saudiya ke jagoranta a birnin Riyadh ko kuma a Riyadh, babban birnin ƙasar. Taron da ya ƙunshi shugabannin ƙasashe da manyan 'yan kasuwa masu saka jari da kuma bankuna, kuma an bayyana cewa ya ƙunshi kamfanoni sama da 5,000 da ke halartar taron. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana cikin shugabannin duniya da suka halarci taron, wanda aka yi wa lakabi da zuba jari akan inganta rayuwar al'umma. A cikin jawabin da ya gabatar a wurin taron, Shugaba Buhari ya ce Najeriya ta mayar da hankalinta akan wasu manufofi na ci gaba ta hanyar rage dogaro da arzikin man fetur zuwa noma da fasahar sadarwa da kuma ma'adinai. Buhari ya kara da cewa Najeriya ta mayar da hankalinta akan yaƙi da cin hanci da rashawa da matsalar tsaro da sauyin yanayi tare da ƙaddamar da shirin tallafawa al'ummarta. Taron ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yara ɗalibai miliyan 12 a Najeriya, mafi yawansu mata, na tsoron zuwa makaranta sakamakon hare-haren 'yan bindiga a kan cibiyoyin ilimi. Satar yara da 'yan fashin daji ke yi na ƙara yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, a cewar Buhari ta bakin shugaban ma'aikatar ko kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Farfesa Ibrahim Gambari, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A jawabinsa ranar Talata a yayin ƙaddamar da taron ƙasa da ƙasa karo na huɗu akan inganta tsaron makarantu, Buhari ya ce abu ne mai matuƙar wahala yaƙi da 'yan fashin daji. Abin takaici, za ku ga ko da an sako yaran da aka sace, tsoro na ci gaba da zama a zukatansu. Wannan ne ya sa muke son a baiwa malamai horo akan halayyar ƙwaƙwalwa, a cewar Buhari. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin cewa zai fara biyan naira 30,000 ga malaman makaranta a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hakan dai na kunshe ne a wata sanarwa da mai taimaka masa akan yada labarai Isa Gusau ya fitar a Talatan nan. Sanarwar ta ce a yanzu haka wasu malaman albashinsu bai gaza naira 11,000 ba sakamakon ayyukan malaman bogi. Zulum ya shaida haka ne a ranar Litinin a yayin da yake kaddamar da kwamitin hukumar ilimi a matakin farko ta jihar. Gwamnan ya ce ɗaya daga cikin manyan matsalolin harkar ilimin firamare a jihar Borno a yau ita ce kula da walwalar malamai. Abin takaici ne a ce har yanzu akwai masu karɓar naira 13,000 ko 11,000 a matsayin albashi. Ina son in tabbatar da cewa duk da ƙalubalen da ake fama da shi na tattalin arziki, muna aiki domin ganin cewa kowane malami da ya cancanta a Borno yana karɓar naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A nan kuma gwamnatin jihar Anambra ta ayyana ranar Asabar a matsayin ranar zuwa makaranta. Hakan a cewar hukumomin jihar dabara ce ta cike giɓin rashin zuwa makarantar da ɗalibai ba sa yi a ranar Litinin saboda umarnin da ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB ta bayar na zama a gida a kowace ranar Litinin. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mr. C. Don Adinuba ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi duba da cewa akwai buƙatar a kare lafiyar ɗalibai da malamai tare da tabbatar da cewa karatu a jihar bai fuskanci naƙasu ba. Wannan mataki a cewar hukumomin jihar na wucin gadi ne kafin al'amura su daidaita. A nan kuma Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alkali ya ba da umarnin sauya fasalin tsaro a jihar Anambra. Umarnin Usman Baba Alkali na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamna a jihar a ranar 6 ga watan Nuwamba. Sauye-sauyen za su shafi masu gogaggun kwamandoji da za su kai mukaman mataimakin kwamishinan 'yan sanda da za su sanya idanu akan yadda jami'an tsaro ke gudanar da ayyukansu a ranar zaɓen. Ana shirin gudanar da zaɓen na 6 ga watan Nuwamba a Anambra a daidai lokacin da mambobin ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ke ci gaba da tada zaune tsaye a yankin. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ogun da gwamnatin jihar na farautar wasu ɗaliban makarantar Community High School a jihar. Ana zargin ɗaliban da cewa sun ɗauki hayar 'yan daba ɗauke da muggan makamai Kana suka kai hari a makarantar, inda aka lakaɗa wa malaman duka tare da ji musu rauni. Malamai biyu sun jikkata da raunuka daban-daban, a yayin da wasu kuma suka gudu bayan da ɗaliban makarantar Community High School da ke Ijoun a ƙaramar hukumar Yewa ta Arewa a jihar Ogun suka diran musu a ranar Litinin da ta gabata. Maharan da aka yi hayarsu na ɗauke da bindigogi sun kuma lakaɗawa malaman duka a wani abu da suka kira gyara musu zama, bisa zargin cewa malaman na wuce gona da iri a lokacin yi musu horo tare da musguna musu a makaranta. Wata majiya mai tushe ta ce maharan sun mamaye makarantar da misalin ƙarfe 10:45 na safiyar ranar Litinin, inda suka yi amfani da makamai irin su adduna da gatari akan malaman. A nan kuma ƙungiyoyin farar hula sun fara tada ƙura a kan batun wani sabon rance na naira biliyan 20 da gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar karɓa domin aiwatar da ayyukan raya ƙasa da biyan bashin kuɗin fansho. Tuni dai majalisar dokokin jihar ta amincewa, wato ta sahalewa gwamnan jihar, sai dai ƙungiyoyin farar hula sun buƙaci majalisar da ta nemi cikakken bayani daga ɓangaren zartaswa akan yadda za a kashe kuɗaɗen. Ƙungiyoyin suna zargin cewa an ci irin wannan bashi da sunan inganta harkar ilimi a baya, amma ba a tsinana wani abin a zo a gani ba. Hare-haren 'yan fashin daji sun tarwatsa al'ummomin wasu garuruwa fiye da 10 na yankin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara bayan halaka wasu mutane da sace dabbobi da kuma ƙwaƙƙona shaguna da dai sauransu da 'yan fashin daji ke yi. Yanzu haka dai jama'ar garuruwan da abin ya shafa suna can suna zaman gudun hijira a wasu ƙananan hukumomi da ke makwabtaka da su, wato da ƙaramar hukumar ta Zurmi. Bayanai sun ce yanzu haka jama'ar garin 'Yan Biki da yankunan ƙaramar hukumar da dama sun shiga halin ƙaƙanikayi tun bayan da 'yan bindigar suka tsaurara hare-haren da suke kai musu a ranar Lahadin da ta gabata. Wani mazaunin garin 'Yan Biki da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewar garuruwan da lamarin ya shafa sun haɗa da 'Yan Bikin da Ditsi da Kada Musa da Gidan Zago da Marmaro da Daɗa da Maduba da Kwata da Oho da Fushin Buku da kuma Gadon Sau. To har yanzu muna jihar Zamfara, inda aka kashe wani fitaccen ɗan bindiga a jihar. Ɗan bindigar da ake kira da Damuna, wanda yake da sansani a dajin Kuyambana a yankin Ɗan Sadau da ke yankin ƙaramar hukumar Maru, wanda rahotanni suka ce ya taɓa ƙona wata mata da ranta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito labarin ta ce ya mutu ne sakamakon faɗan da ɓangaren sa ya yi da ɓangaren wani ɗan bindigar mai suna Dogo Gide. Jaridar ta ce Damina ya sha kai munanan hare-hare tare da sace mutane da satar shanu a garuruwa da dama a yankin Ɗan Sadau. Majiyoyi sun shaidawa Daily Trust cewa ya mutu ne sakamakon raunukan da ya ji a faɗan da aka yi a kusa da Cillin da Fammaji, wasu al'ummomi biyu da ke ƙarƙashin ikonsa. A nan hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 159 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Talata. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Abuja, babban birnin tarayya suke, inda aka samu mutum 28, sai kuma jihar Lagos da nan ma aka samu mutum 28. Ƙarin wasu jihohin da cutar ta ɓulla sun haɗa da Nasarawa mai mutum 25, sai Plateau mai mutum 24, Kwara na da mutane 22, Delta da Kano na da mutum 8-8, jihar Rivers na da mutum 7, jihohin Bauchi, Bayelsa da Edo na da mutum 2-2, a yayin da Kaduna da Sokoto da Taraba da ke da mutum ɗaiɗai. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu da cutar a faɗin tarayyar ƙasar nan ya kai mutum 211,330, sai dai mutum 202,803 sun warke, akwai kuma mutum 2,884 da suka mutu. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewar ƙungiyar gwamnoni ta ce ba za ta amince da zabtare kuɗaɗen jihohi daga tushe ba. Ku biyo mu a sashen kasuwanci na wannan labaran domin jin cikakken bayani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To madalla, yanzu kuma lokaci ya da shirin zai dora, inda Babban Bankin Najeriya ya bayyana hanyoyin da za a yi amfani da su da sabon tsarinsa na kuɗin intanet da ake kira wato da za a yi amfani da su a sabon tsarinsa na kuɗin intanet da ake kira da e-naira. A ranar Litinin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin na intanet. E-naira tsarin kuɗin Najeriya ne da za a yi hada-hada ta intanet. Wannan ne karan farko da Najeriya ta rungumi amfani da kuɗin na intanet. A cewar CBN, e-naira zai zama wata hanya mai inganci ta hulɗar cinikayya da kuɗin naira da ƙasar nan ke amfani da su. Hakan dai na nufin a matsayin al'umma za su iya amfani da naira ta intanet wurin sayan kaya a kasuwa kamar yadda suka saba yi da takardun naira. Kuma ma'aikatu da hukumomin gwamnati za su iya amfani da tsarin wajen karɓar kuɗaɗen shiga na gwamnati da kuma biyan haraji. Gwamnan jihar Ekiti kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, Kayode Fayemi, ya ce gwamnatocin jihohi ba za su yadda da zabtare musu kuɗi ba wajen biyan bashi daga asusun gwamnatin tarayya. Kalaman nasa sun biyo bayan matakin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauka na fara biyan 'yan kwangilar da suka yi aikin nemo wa jihohi da gwamnatin tarayya bashin kuɗi daga cibiyoyin bayar da bashi na duniya da ake kira da Paris Club ta hanyar zabtarewa daga kasan jihohi da ƙananan hukumomi. Rahotanni sun ce kuɗin na Najeriya da Najeriya za ta biya 'yan kwangilar sun kai har dala miliyan 418. Gwamna Fayemi, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya NGF, ya bayyana haka ne a ranar Talata. Ya kara da cewar gwamnatoci a matakin jiha na tattaunawa game da batun, kuma nan gaba kaɗan za su nemo mafita. Daga ƙetare kuma, ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta dakatar da Sudan daga cikinta har sai an dawo da mulkin farar hula a ƙasar. Ta ce juyin mulkin soji wato da soji suka yi a ranar Litinin ya saba wa kundin tsarin mulki. Zanga-zangar nuna ƙin jinin juyin mulkin na ci gaba da wakana a birnin Khartoum a rana ta uku a jere. Ƙungiyar ma'aikatan kamfanin man fetur ta Sudapet za ta shiga zanga-zanga, a yayin da ƙungiyar likitoci za ta fara yajin aiki na gama gari. Tun da fari, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana da Firaminista Abdullah Hamdok, wanda aka tumɓuke bayan da ya koma gida daga hannun sojojin. Majiyoyin tsaro a ƙasar Iraki sun ɗora wa mayaƙan ƙungiyar ISIS alhakin kai hari a wani ƙauye da ke gabashin lardin Diyala. Mahukunta sun ce lamarin ya janyo mutuwar mutum 11 tare da jikkata wasu aƙalla 13. 'Yan sanda sun ce 'yan bindigar sun kai hari ne ta hanyar buɗe wuta da ƙananan bindigogi. Daga fagen wasanni kuma, dan wasan Manchester United Paul Pogba ya jingine batun sabunta kwantiraginsa a Old Trafford bayan da ya yi watsi da kociyansa Ole Gunnar Solskjaer bayan da aka bashi jan kati a lokacin da yake ficewa daga fili a karawar da Liverpool ta doke su da ci 5-0 a ranar Lahadi, a cewar jaridar The Sun. Manchester United ta rubuta jerin sunayen mutane huɗu da take sa ran ɗaya daga cikinsu zai maye gurbin Solskjaer, wanda ke fuskantar matsin lamba a halin yanzu, wanda suka hada da Zinedine Zidane da Antonio Conte da kociyar Leicester City Brendan Rodgers da kuma kociyar Ajax Erik ten Hag, a cewar jaridar Sun. A yayin da jaridar Telegraph ta ce an baiwa Solskjaer wasanni uku kacal domin ya ceto aikinsa a ƙungiyar. A cewar jaridar Telegraph, Amma har yanzu ana ganin kocin Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino mai shekaru 49 a matsayin na sahun gaba na Manchester wajen maye gurbin Solskjaer, a cewar jaridar Star. Barcelona na sa ran ɗauko kocin Liverpool ɗan ƙasar Jamus Jurgen Klopp mai shekaru 45 mai shekaru 54 domin maye gurbin Ronald Koeman, a cewar jaridar Sport wacce ake buga a harshen Sipaniyanci. Barcelona ta baiwa ɗan wasan Faransa Ousmane Dembele mai shekaru 24 wata guda ya amince da tsawaita kwantiraginsa wanda za ta ƙare a kaka mai zuwa, a cewar jaridar Mundo Deportivo ta da ake bugawa a harshen Spaniyanci ta ma. To nan kuma Barcelona za ta buga gasar La Liga a ranar Laraba a gidan Rayo Vallecano ba tare da Ansu Fati ba. Dan wasan ya ji rauni a karawar El Clasico da Real Madrid ta doke Barcelona da ci 2-1 a ranar Lahadi a Camp Nou. Barcelona ce ta sanar da cewa dan ƙwallon mai shekaru 18 na jin raɗaɗi a raunin da ya ji. Bayan da Ansu Fati ba zai buga karawar Laraba ba, ƙungiyar na sa ran Memphis Depay da Philippe Coutinho da kuma Sergio Aguero za su taka mata rawar gani. Barcelona mai kwanton wasa guda tana ta tara akan teburin La Liga, wato akan teburin La Liga a halin da ake ciki yanzu. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.